Kaga wannan shi gwada maka cewa da alaƙar su da dangantakar su da soyayyar su da ita wannan mata bai hana su su gaya shugaban ƙasa gaskiya ba. Kuma duk irin alfarmar da aka yi masu, ko kuma duk irin wani gudunmuwa da ake ganin kamar matar ta bada ta kaikaice ta ba Kiristanci, bai hana ta su hito su gaya ma shugaban ƙasa cewa shugaban ƙasa, ai maganar da suka fara da ita shine suka ce mashi ka ji tsoron Allah. Kuma suka da ƙarshe kuma suka kulle cewa ba mun zo bane nan domin mu gaya maka abin da zai maka daɗi ko kuma abin da mafi wasu mutanen da ke kusa da kai kullum suke gaya maka. Mun zo ne nan domin mu gaya maka gaskiya abin da ke faruwa a Najeriya. Kaga idan mutanen mu suna da hankali kuma suna da tunani, ya kamata al'umma su gane cewa duk sanda suka samu kansu kusa da shugaba, to kamata ya su gaya mai gaskiya. Kuma ita wannan gaskiya in suka gaya mai ita, ba wai cin zarafin ki suka yi ba, ko ba cin mutuncin ki suka yi ba, taimakon ki suka yi, saboda ran da bai wannan kujere, wannan gaskiya zai ga amfanin ta. Amma yau an waye gari a arewa, duk mutumin da ya to ya magana cewa can wurin gyara kayanka, ba abin da na kusa da su, 'yan barandar siyasa, 'yan maula, waɗanda ba sa ƙaunar ƙasai, ba sa son ƙasar da ci gaba, ba su gwada ai wane ma ɗan adawa ne. Ina kira ga malaman mu ma, ya kamata su tara wata ƙwarya-ƙwarya, wasu ƙwarya wakilci, su je su samu shugaban ƙasa in an ba su dama kenan, wanda na san damar za ta yi wahala yanzu. In an ba su dama, su je su haɗi mashi irin wannan gaske daidai da irin wadda su wa'annan malaman ɗariƙar Katolika suka gaya mashi. Babu ko shakka wannan abun a yaba ne, kuma sun yi namijin duniya, kuma wannan shi ya tabbatar da cewa al'ummar Najeriya ke cikin zukatansu. Kuma wannan shi ke gwada cewa su da ake kallon su a mutanen man of God, ake kiransu mutanen Allah, to tabbas sun gwada ma duniya cewa su ba duniya ke gabansu ba. Babu ko shakka duk mutumin da ya san halin da Najeriya take ciki, idan ka ɗauki dukkan maganganun da mutanen nan suka yi, ka ɗauki mutu magana guda biyu muhimmiya wadda suka yi magana kan issue na economy na ƙasa, sannan kuma suka yi magana kan insecurity. Idan ka ɗauki magana economy ɗin nan na ƙasa, kwanan nan a July ɗin nan da ya wuce, MAN, Manufacturer Association of Nigeria, suka hidda statistic wanda suke magana cewa Ya suka hidda ƙididdiga wanda suka ce a 2023 ma'aikatu, ko kuma in ce kamar industries kenan, sama da 767 sun kulle gabaki ɗaya.
Ƙididdiga. A ƙasar gaba ɗaya.
A ƙasa gabaki ɗaya sun kulle. Suka ce 330 da wani abu suka ce suna cikin halin mashaƙo, mutu kwakwai rai kwakwai. Saboda haka kaga duk inda ka ɗauki wani statistic ka zo ka ɗauko, tunda inda har za ka rasa ma'aikata 700 da wani abu, ma'aikatar da ke ƙere-ƙere, to kai ka tabbatar da cewa economy ɗinka na cikin fitina. Sannan suka yi magana cewa ita kanta sector ta manufacturing sector ɗin, suka ce kashi 60, 60% na industries ɗin da ke a North East sun kulle saboda maganar insecurity. Suka yi magana cewa lending cost nasu wanda suke a bankuna, irin kuɗaɗen da bankuna ke basu, suka yi magana cewa yayi dropping da akalla trillion 1 da wato 22.5%. Da a 2024 suke magana cewa lending cost nasu ya kai 8 point something trillion, amma yanzu a 2025 suke magana cewa lending cost nasu bai wuce 5 point wai 6 point something trillion ba. Kaga duk wata magana da zaka yi, ka tabbatar da cewa economy din yana cikin fitina. Abinda gwamnati ke magana, tana magana macroeconomic recovery, sannan kuma tana magana GDP ya dan hau, sannan ana magana cewa inflation slightly ya canza. Shin wancan macroeconomic recovery din da gwamnati ke magana, shin yayi tallying da macroeconomic realities da ke da kai a ground? Idan kai magana cewa GDP ya daga, GDP yayi tallying da purchasing power ta al'umma da ke da kai? Idan kana magana cewa inflation slightly ya dan daga, shin da ya dan daga na slightly, shin kayan abincin ko kuma kayan masarufin, shin tsayawa suka bar dagawa? Idan ka lura da ƙididdiga da IMF ta magana, abinda ake magana 63% na Najeriya suna rayuwa ne ƙarƙashin below poverty line. Suke magana cewa akwai kuma wasu wa'anda wajen ina I think wajen about 27 million Nigerian su kuma suna fama da matsalar ta food insecurity a ƙarshen 2025 da ta wuce.
To in ka lura, bayan wannan ziyara ta limaman mabiya addini Kirista da suka je wannan fada shugaban ƙasa suka gaya mashi wannan maganganu, in ka lura kamar daga baya akwai cece kuce, wanda kamar yadda na ga ɗaya daga cikinsu ya yi martani cewar ba za su saurari martanin da duk wani wanda zai maida daga fadar shugaban ƙasa ba, su sun riga sun faɗi gaya mashi halin da ƙasa take ciki, babu abin da suke buƙata illa su ga sakamako.
Wato na ji daɗin wannan martanin, saboda ai da ƙarshe ya ƙara da cewa su martanin da suka ɗauka shugaban ƙasa zai ba su shine su ga canji kawai da halin da al'umma suke ciki. Shi sa ɗauko muku wannan ƙididdiga saboda ka tabbatar da cewa maganar da suka faɗi babu son zuciya cikin ta ko misƙala zarata. Yau idan ka ɗauki mutanen, tun da aka zo aka yi magana, gwamnati take magana ta samu ƙarin haraji, aka zo aka hidda subsidy na mai tun da aka ce an yi declaring cewa an janye subsidy na mai, tun ranar ɗan Najeriya ke cikin bala'i, ke cikin hitana.
To
Yau idan ka ɗauka Jargaba, wannan subsidy da aka hidda yau ya hana gwamnatin Najeriya ta ciyo bashi ne? Da aka je aka ciyo bashin nan, Me aka ɗauka ɗungurungum a ce yau kuɗin da muka ciyo bashi naira kaza, naira 10 da gwamnatin tarayya ta anso bashi, ga inda ta sa ta, ga abin da aka da ita, sannan kuma nan da shekara kaza muna tsammanin za ta generate naira kaza? Ko shi wannan tallafin da aka sa na man fetur da aka janye shi, yau ina kuɗin tallafin man fetur ɗin nan suke? Me ake yi da su? Haraje-haraje da ake karawa da abubuwa da ake hihiddawa wurare daban-daban, me ake wa ɗan Najeriya su? Ta ina suka taimaki, suka tallafi rayuwar mutumin da ke Najeriya?
Wani abu da za a duba, Kwamar, shine kafin wannan ziyara ta waɗannan malaman addinin Kirista, kusan musamman mu nan arewacin Najeriya akwai maganganu za ga ana kamar ita matar ita mai girma shugaban ƙasa, tunda ita ma Kirista ce, ana ganin kamar tana da ba da fifiko ga Kiristoci ƙasar nan wajen tallafi kala-kala ne, an ta zarge-zarge a Najeriya. Ya za ka ta'allaka da wannan ziyara da suka je kuma suka gaya mai wannan maganganu wanda ana ganin ba su mai daɗi ba?
Wato Jargaba, wannan shi ke gwada maka har kullum sai mutanen mu su riƙa bambancewa tsakanin aikin al'umma da kuma siyasa. Kaga wannan shi gwada maka cewa da alaƙar su da dangantakar su da soyayyar su da ita wannan mata bai hana su su gaya ma shugaban ƙasa gaskiya ba. Kuma duk irin alfarmar da aka yi masu, ko kuma duk irin wani gudunmuwa da ake ganin kamar matar ta ba da ta kaikaice ta ba Kiristanci, bai hana ta su hito su gaya ma shugaban ƙasa cewa shugaban ƙasa, ai maganar da suka fara da ita shine suka ce mashi ka ji tsoron Allah. Kuma suka da ƙarshe kuma suka kulle cewa ba mun zo ba ne nan domin mu gaya maka abin da zai maka daɗi ko kuma abin da mafi wasu mutanen da ke kusa da kai kullum suke gaya maka. Mun zo ne nan domin mu gaya maka gaskiya abin da ke faruwa a Najeriya. Kaga idan mutanen mu suna da hankali kuma suna da tunani, ya kamata al'umma su gane cewa duk sanda suka samu kansu kusa da shugaba, to kamata ya su gaya mai gaskiya. Kuma ita wannan gaskiya in suka gaya mai ita, ba wai cin zarafin ki suka yi ba, ko ba cin mutuncin ki suka yi ba, taimakon ki suka yi, saboda ran da bai wannan kujere, wannan gaskiya zai ga amfanin ta. Amma yau an waye gari a arewa, duk mutumin da ya to ya magana cewa can wurin gyara kayanka, ba abin da na kusa da su, yan barandar siyasa, yan maula, waɗanda ba sa ƙaunar ƙasai, ba sa son ƙasar da ci gaba, ba su gwada ai wane ma ɗan adawa ne. Yanzu Jargaba, idan ka dawo kan magana su ta biyu, ka ɗauki magana insecurity nan, magana insecurity da rashin tsaro, da ni da kai mun sani a ƙasa da sati 2 ko kuma sati 2 da ɗan wani abu, aka je aka ɗauke chief judge na high court, aka je aka ɗauke shugaban ƙaramar hukuma, aka je aka kashe sama da mutum 20 da wani abu a Zamfara, aka zo nan Katsina alƙali ya ta taga, aka zo aka te Bakori aka ɗauke wajen mutum 30 da wani abu. Daga yanzu duk wannan bai isa a ce babu tsaro ba. Kuma da suka ce Nigeria is bleeding, akwai wani report da na karanta na wani SBM Intelligence wanda suke magana cewa daga April zuwa June an kashe mutum sama da mutum 5,000 a Najeriya. Wannan mutum 5,000 ɗin, ko ɗan ta'adda 5,000 ne ka kashe, kai kasan ƙasar da ba zana take lafiya ba. A cikin wannan watanni 3 ka ce ka kashe mutum 5,000, kuma cikin wannan mutum 5,000 ɗin da ke da kwai akwai mutum 300 da wani abu wanda jami'an tsaro ne. Saboda haka duka maganar su ina take da ƙarya? Yau nan ƙasar da kake da gani akwai mutumin da ya isa? Yanzu yau nake ganin rahoton da nake ganin an ɗauke an ɗauka amarya da suka tashi daga Shemi za su ta Kebbi. Saboda haka kaga duk maganar da suka faɗi gaskiya ce. Kuma duk abin da suka faɗi, ko wannan maganar da suka yi, wallahi ba wai sun yi magana ba ne da yawun 'yan ƙabilar Katolika ko kuma Kiristoci. Wannan sun yi magana ne da duk wani mutum wanda ke da kishin Najeriya, wanda ke san Najeriya, kuma duk wani mutum wanda ke da ɗigon imani da tsoron Allah a cikin zuciyar shi. To wannan magana sun yi ta ne da yawun shi.
Kwamar su me kake ganin su musamman ma malaman mu na addinin Musulunci nan arewa, akwai buƙatar kake ga su ma su je su faɗi wannan gaskiya?
Ya kamata, amma in za su je dole sai an tantance su za su je, saboda duka da kake gani ko su ma cikin su ai akwai waɗanda suka je a 2025 ne nake tsammani, wanda har suka je har suka ce sun yaba da ƙoƙarin da shugaban ƙasa ke yi, yayi kaza, yayi kaza, har suka bashi ma award, kuma irin su bashi vote of confidence ɗin nan cewa lalle sun gamsu da abin da yake yi.
abin da
Kaga ne suka yi. Saboda haka duk yanda kake gani, ko ina ka je ka iske al'umma, akwai mutanen kirki cikin su, akwai kuma mutanen banza
cikin su. To mu kake nihi da a zaɓi wanda?
Wallahi na san akwai mutanen da in za a ba su dama su je su samu shugaban ƙasa cikin malaman mu ko, wallahi za su ga mai gaskiya. Amma akwai wanda in suka je, wallahi bambanci da hwadanci da kwaraka da tumasanci, to wallahi shi za su yi masu, sai an kasance sai an ji dama ba su je ba. Amma in aka zaɓo zaƙaƙu, saboda shi wannan wani aikan da ake magana ai ba wai fara ba. Lokacin da ake issue na Boko Haram, ai ya je ya samu shugaba Jonathan, kuma da ya samu shugaba Jonathan ya ga mai gaskiya cewa ga abin da ƙasa take ciki, ga hitan da ƙasa take ciki, ga cikin da ƙasa take ciki. Kuma da samtin yanzu ya tashi ya je yi waɗancan wancan karin, mutanen da ke yaba mashi suke cewa yayi namijin duniya, yayi ƙwazo, da yake sun shiga cikin gwamnati wasu, to yanzu kuma su ne suke cewa bai kyauta ba abin da ya. Kaga wannan shi ke gwada cewa akwai son zuciya cikin lamuran mu. Wato dole Jargaba, in har muna da kishin al'umma, muna son ƙasar mu a cikin zuciyarmu, Muna son mu fita daga cikin wannan fitintunun da bala'in da muke ciki ko wallahi dole sai makusanta shugabanni sun ɗaukan mu zuciyarsu cewa duk inda suka haɗu da shugaba su gaya mai gaskiya, kuma ko da za ta mai daɗi ko ba ta mai daɗi. Su kuma shugabanni sai sun ɗaukan mu zuciyarsu cewa duk mutumin da ya zo gaya musu gaskiya, ba za su kalli wane ne ke faɗin gaskiya ba, za su kalli cewa abin da ya faɗi shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
To ganin kwamar yanzu su wannan ziyara tasu da suka je suka faɗi wannan abu ta da jijiyar wuya, ta ɓata wasu rai, musamman makusantan gwamnatin nan. Kana ga mu ne yanzu a arewa malamai su buƙaci za su je su ga shugaban ƙasa, za a iya barin shi don su faɗi irin wannan gaske? Tunda kana zargin na kusa da shi ba su gaya mashi gaskiyar abin da ke faruwa a ƙasa.
Sosai ko. Ai maganganun da shi shugaban ƙasa yi su suka tabbatar da cewa wannan abun ma na kusa da shi wanda ke zagaye da shi mafi yawancin su ma su faɗa mai gaskiya. Kuma wannan shi ke gwada cewa ko dai shugaban ƙasa ma bai shugaban ƙasa ma abin da wannan abin ke kwata ma kwata kwata ma bai ma yarda da abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan ba. Saboda ka ga tunda har bai yarda ba, kaga babu ran da za mu yi ta cikin wannan fitinar da ake da kai. Saboda sai ka yarda da cewa akwai matsala, sannan za ka yi tunanin cewa za ka magance matsala. Kuma ina kira ga malaman mu ma ya kamata su tara wata ƙwarya ƙwarya wasu ƙwarya wakilci su je su samu shugaban ƙasa in an ba su dama kenan, wanda na san damar za ta yi wahala yanzu. In an ba su dama su je su haɗi mashi irin wannan gaske daidai da irin wadda su wa'annan malaman ɗariƙar Katolika suka gaya mashi. Saboda sai ya ji daga baki biyu. Idan wancan yana zargin cewa ai 'yan ɗariƙar Katolika ne suka zo suka gaya mashi, to sai kuma ya ji da cewa a'a, ai kuma ga su ma malaman musulunci wasu sun zo kuma su ma sun sake gaya mai daidai wannan abu. Kaga sai shugaban ƙasa ya zanna sai ya gangance cewa shin waɗancan mutanen da ke kusa da shi waɗanda ke benefitin da shi, shin su ke gaya mai gaskiya ko waɗannan mutanen da ba sa benefitin da shi su ne ke gaya mai gaskiya?
To idan aka samu ana faɗin irin gaskiya ɗin haka, kake ganin tafiyar ƙasa za ta kasance?
Wallahi Jargaba, sai an samu canji. Duk inda shugaba zai samu a ce mutanen da yake tunanin cewa wancan ya gaya mai cewa kaza ba daidai ba ne, wancan ya gaya mai kaza ba daidai ba ne, wancan ya gaya mai kaza ba daidai ba ne, dole ina gaya maka sai ya tunanin to ai ko wannan abun ya kamata a duba kanshi. Ai shine dalilin da yasa yan jarida kullum suke zakulo cewa me ke faruwa can, me ke faruwa can, saboda a gaya ma shugabanni gaskiya. Lokacin da aka kawo First Republic, ai shine dalilin da yasa aka je aka yi opposition leader, aka je aka ɗauki opposition leader aka ba Awolowo. Saboda me? Saboda Awolowo ya riƙa checkmating me ke faruwa a cikin gwamnati. Sannan ita kuma gwamnati ta riƙa gane cewa akwai mutanen da ke gehe wanda ke kallon abubuwan da suke yi. Ai yau Jargaba, duk mutumin da ke cikin ɗakin nan bai iya gane matsalar ɗakin nan daga waje, amma duk mutumin da ke waje zai iya gane maka cewa wace matsala ce bangayen ɗakin nan ke fuskanta. Saboda haka shine mutumin da ya cancanta ya zo ya gaya maka gaskiya. Kuma Jargaba, duk in muka duba, ai sahabin manzon Allah ne ya zo ya same shi ya ce mashi, da aka yi magana dogon kissa ce ta bako, ya ce mashi ya ce mana in karanta Ayatul Kursi za ta kare inda kaza da kaza. Manzon Allah ya ce abin da ya gaya ma gaskiya ne, duk da cewa shi makareci ne. Ashe kaga ita magana in ta fito, abin da ake kallo gaskiyar magana ake kallo.
To abin da za mu duba, kwamar, ganin a cikin bayanin ka ka faɗi irin misali namijin ƙoƙarin da suka yi na zuwa su faɗi gaskiyar nan, kuma sun faɗi ne a madadin kusan 'yan Najeriya tunda kowa abin yake shafa. Kana ganin idan aka ci gaba da haka, tunda yanzu bayan an yi wannan magana duk wanda ke cikin raɗaɗi ya ji wannan magana ya ji daɗi saboda ana fata a gyara misali. Kana ganin aka ci gaba da haka, ya za a samu ƙara samun haɗin kai tsakanin Kirista da Musulmi ma musamman a Najeriya?
Ai yanzu in ka lura ni ka ga musulmi ne, amma ni ne so nake ce maka Onaiyekan ya kyauta, abin da ya kuma daidai ne kuma gaskiya faɗi. Kuma ina ga maka duk wani mutumin da ke da kishin ƙasar nan, ko duk wani mutum da ke kishin ƙasar nan wanda ke da kai kowane addini yake, in dai akwai tsoron Allah da yake bauta ma a cikin wannan addinin ko, to ya san maganar da Onaiyekan ya faɗi gaskiya ce. Kuma dukkan su sun san cewa wannan takarda da suka rubuta, ai sun ce ba wai zama kawai suka haka suka rubuta takardar ba, sai da suka bincike, tsananin bincike, suka gane cewa ga matsalolin da ke da kai, ga abin da ke da kai, ga abin da ke da kai, sannan suka rubuta takardar. Duk wanda ya ba da wannan gudunmuwa wajen wannan rubuta takardar, wallahi ba sa san zuciyarsu, magana ce ta gaskiya. Kuma ina tabbatar maka cewa ko wannan shi zai gwada cewa, saboda yau idan ka ɗauki, yanzu nake baka statistic na wani SBM Intelligence suke magana cewa hare-haren da mutanen da aka kashe, idan ka duba duka waɗannan mutanen da aka kashe, Maiduguri ce gaba, sai aka sa ina ga Zamfara, sai Yobe, jiha 10 da ta biyo baya dukkan su jihohin arewa ne. Yau in kana magana insecurity, duk mutumin da ya hito daga kowane ɓanni ya hito nan ƙasai yayi magana cewa akwai rashin tsaro Najeriya, ai mutumin arewa taimaka. Galibin mutanen da ke arewa, mutanen arewa ai musulmai ne. Saboda kaga idan ya kasance idan Kirista zai iya cin raɗaɗin abin da musulmi ke fama da shi, musulmi ya ji raɗaɗin abin da Kirista ke fama da shi, to kaga ai ƙasar ta taho wurin ɗaya wajen dunkulewa mu kasance ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.